Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi, kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari. Wato ya taƙaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda ka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shine addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 16 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan goma miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tajridus Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih. Wannan shine darasinmu na 197 a cikin wannan littafi, da za mu kuma tashi akan hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Malam ya ce, an Abi Hurairah radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن عفريتا من الجن تفلت علي البارحة أو كلمة نحوها ليقطع علي الصلاة، فأمكنني الله منه، فأردت أن أربطه إلى سارية من سواري المسجد حتى تصبحوا وتنظروا إليه كلكم، فذكرت قول أخي سليمان: رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. Daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya ce, lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, inna ifritan min aljinni, lalle wani ifritu daga cikin aljanu, tafallata alayya albarihata, a jiya da daddare ya kawo mun ɗauki, ya kawo mun farmaki, au kalimatan nahwaha, ko kuma wata kalma kwatankwacin wannan, liyaqta alayya salata, dan ya katse mun sallah, fa amkanani Allahu minhu, sai Allah ya bani iko a kansa, fa aradtu an arbitahu ila sariyatin min sawari almasjidi, sai na niyyar in daure shi a jikin dirka, wata dirka daga cikin dirkokin masallaci, hatta tusbihu wa tanzuru ilaihi kullukum, har ku waye gari ku gan shi ku dukanku. Fa zakartu qawla akhi Sulaiman, sai na tuna da maganar dan uwana Sulaiman da yake cewa, ya ubangiji na, ka gafarta mun, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka yi min kyautar wani mulki wanda bai dace da wani ba bayana. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabus Salah, kamar yadda kuka gani, a babul asiri aw al-gharib yurbatu fil masjid, babin da yake magana akan a kama mutumin da yake ribataccen yaƙi, fursunan yaƙi, ko kuma wanda ake bin shi bashi yana neman ya gudu, a ɗaure shi a cikin masallaci.
Wa fil amali fi salati, haka nan ya fitar da shi a cikin kitabul amali fi babul amali fi salah, babu ma yajuzu min al amali fi salah, babin da yake magana akan abin da ya halatta mutum ya iya yi a cikin sallah. Hakanan ya fitar da shi a cikin kitabu ahadith al-anbiya, babin qaulillahi ta'ala wa wahabna li Dawud Sulaiman. Hakanan ya fitar da shi a kitabu tafsir surati Sad, babu qawluhu hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Imam Muslim ya fitar da shi kitabu salah, hakanan Imam Ahmad, hakanan Ishaq ibn Rahuya a cikin Al-Musnad, hakanan Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Mujtaba ko As-Sunan, hakanan ya fitar da shi a cikin As-Sunan Al-Kubra. Al-Baghawi ya fitar da wannan hadisi a cikin Sharh As-Sunnah. Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sahih, da sauransu da dama sun fitar da wannan hadisi. Imam Muslim da Imam Nasa'i sun fitar da kwatankwacin wannan hadisin, amma daga hadisin Abu Darda, inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi tsaye a sallah, sai muka ji shi yana cewa a'udhu billahi minka. Sannan sai muka ji ya ce al'anuka bi la'natillahi, al'anuka bi la'natillahi, al'anuka bi la'natillahi har sau uku. Sannan sai muka ga ya wa basata yadahu, ya miƙa hannunsa, ka annahu yatanawalu shay'an, kamar zai kamo wani abu. Falamma faragha min as-salah, to bayan ya gama sallah, qulna, sai muka ce ya rasulullah, qad sami'naka taqulu fi as-salati shay'an lam nasma'aka taquluhu qabla dhalika. Mun ji ka kana faɗar wata magana a sallah wadda ba mu taɓa jin ka kana faɗar irin ta ba kafin haka. Wa ra'aynaka basatta yadaka, mun ga kuma kana miƙa hannunka, ba mu san me ya faru ba. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su, inna aduwallahi iblis, maƙiyin Allah Iblisu shine ja'a bi shihabin min nar, ya zo da wani makamashi na wuta, liyaj'alahu fi wajhi, dan ya samun a fuskata. Fa qultu, sai nace a'udhu billahi mink, na faɗi haka har sau uku. Sannan nace al'anuka bi la'natillah, ina la'antar ka da la'antar Allah, al'anuka bi la'natillahi tamma, ina la'antar ka da la'anar Allah cikakkiya. Falam yasta'khir thalatha marrat, amma bai ja da baya ba har sau uku. Thumma aradtu akhdahu, sai na niyyar in kama shi. Walaula da'watu akhina Sulaiman, to ba dan addu'ar dan uwan Sulaimanu ba, la asbaha muthaqan yal'abu bihi wuldanu ahli al-madina, da ya wayi gari a daure yaran Madina suna wasa da shi. Idan muka kula, wannan shine nafsin wacce ruwaya ta Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anha. Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa musu cewa inna ifritan min aljinni tafallata alayya albariha, a jiya da daddare wani ifritu daga cikin aljanu. Kalmar ifrit tana nufin wato riƙaƙƙen aljani ƙaƙƙarfa kuma mara jin magana, wato ƙaƙƙarfa sannan kuma wanda yake mara jin magana, mugu daga cikin aljanu, shi yake cewa ifrit. Yana da ƙarfi, ba a ce masa ifrit sai yana da ƙarfi. Kuma al-Khattabi a cikin sharhin Sahih al-Bukhari Alamul Hadith ya ƙara da cewa kuma ya zama al-khabith, wato ya zama mara kirki. To shi suke cewa ifritun. A larabci sukan ce rajulun ifrit idan mutum ya cika wato wayan tsiya da ƙoƙarin ya shirya wani kutungwila ko wata tuggu, a larabci sukan ce masa rajulun ifrit, wato saboda ya yi kama da irin wannan aljani wanda har ko da yaushe yake ƙoƙarin yadda zai shirya wani makirci da yadda zai cutar da wani. Kissar Annabi Sulaiman, mun san Lokacin da yake son aka masa gadon sarautar Malikatu Saba, shi ayyukum ya'tuni bihi qabla an ya'tuni muslimin, ayyukum ya'tini bihi qabla an ya'tuni muslimin, waye cikin ku zai kawo mun gadanta kafin su zo suna masu miƙa wuya? Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Sai ifritu daga cikin aljanu. Annabi Suleiman a fadarsa cike take da mutane da aljanu, ga mutane ga aljanu, haka ake zaman fada. To a cikin waɗanda suke fadawansa akwai ifritun min aljinni, ƙarfan aljani mara jin magana. Sai ya ce shi zai kawo masa shi kafin ya tashi daga wannan zaman fada, kuma shi yana da ƙarfi, saboda haka girman wannan gado ba zai hana shi ɗauko shi ba, duk girmansa zai iya ɗauko shi, yana da sannan aminun, sai yana da amana, ba zan gudu ba. Wanda ba aminin ba sai ya gudu, in ya ɗauki gadon sarautar ƙila akwai gwalagwalai da kayan abin sai ya gudu da shi. Sai ce qawiyun ni amin, wato karfa ne kuma ni amintacce ne, zan kawo maka shi. A shahid dai da ce ifritu min aljinni, da yake nuna maka ba zai zama ifritu ba sai ya zama ƙarfa wanda yana iya yin abin da ya sa kansa. A watar wayar inna shaitan, maimakon da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna ifritan min aljin, wata ruwaya ce inna shaitan, wato shaitan. An san cewa aljanu zurriya ce ta Iblis, afatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Ce kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih atattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya. Saboda haka Iblis shine uban dukkan aljanu. To zan zanto aljani kuma ya fanɗare ya kibin Allah, to ya zama shaiɗan. Ash-shaytan huwa man shatana wa ba'uda an Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi nisa daga biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ciki ya yi nisa baya jin kira, shi masa shaiɗan. To ko a mutane akwai shaidanu, shayatin al-insi wal jin, yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura. Saboda duk wanda zai yi nisa daga biyayyar Allah, a ita kiransa baya ji baya waiwayowa, wannan ana kiransa shaidan, mutum ne ko aljani. To ya zato aljani ya tubire ya ƙi bin Allah, to ya zama shaidan. Amma kalmar aljin din ita ce wato sunansu na gaba ɗaya, shine general name nasu gaba ɗaya, da duk wani wanda yake cikin wannan zuriya sunan shi aljani, sunan shi jinniyun. To in ya zanto baya jin magana kuma, musamman ma in ya bijirewa Allah subhanahu wataala, to ya zama shaidan. Saboda haka a wata ruwaya sai ya zo da inna shaitan. To duk ma kuma wanda zai kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam farmaki yana sallah, zaka san shaidan ne a cikin aljanu. Ba waɗancan aljanun ne da suka zo suka ji karatun Alqur'ani suka koma suka zama masu wa'azi ba. Wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya tawallaw ila qaumihim munzirin. Kaga sun zama masu wa'azi daga lokaci. To ba irin su ba ne, su waɗancan aljanun ne kawai, amma ba shaidanu ba. Amma wannan shi shaidan ne. Shi yasa a wata ruwaya yace inna shaytana, lalle shaidan. A ruwayar da muka karanta ta Abu Darda an kira shi adu wallahi Iblis. Kalmar Iblis tana nufin babban su shine Iblis, babban shi ake kira Iblis, sauran kuma shayatin wanda suke biye su. Amma wannan ruwayar tana nuna cewa ba babban Iblis din bane, ba babban Iblis din ake nufi ba anan, ana nufin ɗaya daga cikin wakilansa wanda an sani cewa a duk safiya Iblis shi babban nasu yakan zauna da yakan tara su ya rarraba su aiki, kowa ya fita ya je ya yi ƙoƙari ya ga ya batar da wani, ya dilmiyar da wani, ya jefa wani cikin saban Allah ko kafirci ko wani abu na laifi. Saboda haka za su tafi su je su ta aiki kafin kuma yamma ta yi, kowa ya zo ya dawo ya kawo report na abin da ya je ya yi na barna. Saboda haka akwai babban, to akwai kuma ƙananan shaiɗanun wanda su kuma su suke taya shi aikin yau da gobe. To cikin irin wannan shaiɗanun ne wani ya ga cewa to bara ya yi wani babban aiki ya lalata wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sallar, sai ya ƙona masa fuskarsa, shi abin da ta riya masa kenan. To shine Annabi ya ce tafallata alayya albariha, tafallata ay ta'arrada li faltatan. In an ce falta, Kwatsam, ba zato ba tsammani, shine falta, abinda zai zo ba zato ba tsammani. Ce ta'arrada alayya faltatan ay baghtatan, baghtatan, kawai sai naga wani shaidani ya kawo min farmaki. Wani daga cikin malaman lugha ya ce wannan kalma tafallata tana nufin tawathaba, wato yayi wo kaina, sai naga wani shaidan yayi wo kaina haka da niyyar cutarwa. Abul Abbas Al-Qurtubi yana cewa tafallata alayya al-bariha, yace ma'anahu ja'ani ala ghaflatin wa faltatin wa ghirratin wa fuj'atin, wato kamar kace kawai sai naga ya kawo min farmaki ba zato ba tsammani, kwatsam kwatsam, ba zato ba tsammani, sai gashi ya auko min. Shi ne ce wal faltatu al'amru yu'ta ala ghairi rawiya. An ce alfalta ana nufin ayi abu ba tare da tunani ba, ba tare da an tsaya ana tunani ba, kamar yadda Sayyidina Umar ya sifanta khilafar Abubakar, ya ce kanat falta, domin asali ba a tsaya an tsara ba, an yi wani mitin, an tattauna, an yi shawara kan cewa kawai ga wanda za a kawai daga zuwa za su yi sulhu, sai aka ce ai kawai shi zai zama khalifa, ba tare da an je da niyyar a tsayar da shi zaɓe ba, a yi primary election ko a yi wani abu, a'a, kawai ana zuwa. Ya ce Sayyidina Umar ya ce ga Abu Ubaida, suka ce ina ga ka nan take. Abin da Abu Ubaida ibn Jarrah ya kama hannun sai masa baya, Sayyidina Umar ya yi masa baya, shikenan. To saboda kanat, Sayyidina Umar yake cewa inna khilafata Abubakar kanat faltatan lakin Allah waqana sharraha. Abu ne da ya zo kwatsam, ba zato ba tsammani, ba wasu shirye-shirye, amma dai Allah ya kiyaye mu, ba a samu tashi-tashen hankula ba, ba a samu wasu sun zo sun yi tibire ba, sun ja daga sun ce su ba su yadda ba. Aka samu ijma'i na sahabbai suka yi masa mubaya, waɗanda ma suka ɗan tsaya daga baya suna jira, daga baya sun zo sun masa mubaya da ƙarshe. Saboda haka Allah sai ya tsare idan irin waɗannan, irin wannan shugabanci haka da zai zo kwatsam haka ba tare da an tsaya an yi nazari dogo ba, to akan iya samun matsala a cikinsa. To sai zanto wannan Allah ya tsare, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aballahu wa rasuluhu wal mu'min, aballahu wa rasuluhu wal mu'minuna illa Abubakar. Allah da manzansa ba za su yarda da wani ba sai Abubakar. Ce tafallata alayya al-barihata, al-barihata, al-barihata yana nufin daren jiya, daren jiya, wato al-bariha shine adna lailatin zalat anka, daren da bai daɗe da baka daɗe da rabuwa da shi ba, saura kaga daren jiya kenan. Ce albariha, duk sanda an ce albariha shine al-lailatul madiya, daren jiya. In ka tashi fassara ka ce daren jiya, ba wai da daddare ba, daren da yake shine na kurkusa, shine daren jiya. Ce albarihata, kaga kashe gari yake ba su labarin. Ce albarihata, dukkan kamar da Abul Ma'ali yake faɗa a kitabsa Al-Muntaha, yace kullu za'ilin barih, duk wani abin da zai gushewa ana ce masa barih. Falan abraha ay falan azula, falan azala. Tafallata alayya albarihata aw kalimatan nahwaha, ko kuma wata kalma kwatankwacin wannan ya faɗa, in ji mai ruwaya. Kalimatan nahwaha zai iya nufin ba bariha ya ce ba, ko cewa ya tafallata alayya al-lailata, bai amfani da kalmar bariha ba, ko kuma a'a yana nufin duka kalmar ma, duka ginin jumlar, maimakon tafallata alayya al-bariha wata kalmar ya faɗa maimakon haka. A cikin kitabus, a ƙarshen kitabus sala, a ƙarshen kitabus sala inda Imam al-Bukhari ya kawo shi, kitabu ma yajuzu fil amali min as-salah, ya kawo shi ta hanyar Shu'ba, sai ya ce arada li fashadda alayya, arada li fashadda alayya, wato ya bijiro min, yayi wo kaina. Fashadda alayya shine hamala alayya, yayi wo kaina. To kaga kalimatan nahwaha da yake kamar yana ishara zuwa ga wannan lafazin, ko dai ya ce tafallata alayya albariha, ko ya ce arada alayya, arada alayya fashadda alayya, arada li fashadda alayya. Kaga dai duk ma'ana ɗaya yake bayarwa, ma'ana kawai kwatsam ba zato ba tsammani Sai kawai ganin shi ne yayi wo kaina. Saka wannan riwaya ta biyu tana nuna cewa au kalimatan nahwaha yana nufin duka ginin jumlar, ba wai albariha din kawai ba. Wannan shine abinda Ibn Hajar yake cewa shi yafi ƙarfi. A ruwayar Ibn Hajar yayi ishara zuwa ga wata ruwaya ta Abdurrazzaq, cewa Abdurrazzaq ya kawo shi da lafazin arada li fi surati hirrin, ya bijiro min a kamanni na mage, na wani muzuru. To wannan ruwayar na bincika ban same ta ba, babu ita a musannaf na Abdurrazzaq, ban same ta a cikin wata kuma wani daga cikin littafan hadisi musnada da suka kawo shi ba. Na duba kuma dukkan shurrah da suka yi sharhin hadisin, sai dai su nakalto wannan ibara ta Ibn Hajar cewa ta ya zo a ruwayar Abdurrazzaq arada li fi suratu hirrin. Dukkan su suna kwafo wannan magana ta Ibn Hajar, amma dai ban same ta a cikin musannaf na Abdurrazzaq ba da kuma sauran littattafai da suke ruwaya daga Abdurrazzaq wannan lafazin ba. Saboda wannan lafazin yana da amfani, saboda yana nuna cewa ga kamannin da ya zo da shi, ba kamanninsa na aljani ba. In har wannan lafazin ya tabbata ya zo ne a kamannin mage, to in bai tabbata ba akwai maganganu da za mu karanta nan gaba, za mu je tattaunawar malamai akan wannan. A ruwayar Abu Darda kaga cewa ya ja'a bi shihabin min nar liyaj'alahu fi wajhi, ya zo da makamashi na wuta yana son ya sa mun a fuskata. Saboda haka ba wai shi kadai ya zo ba, ya zo yana ɗauke da gunguman wuta, yana ƙoƙarin ya daɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a fuskarsa. In ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar ta shi ta lalace, ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tafallata alayya albariha da Annabi ya faɗa a wannan ruwayar, yana ba wai yana nufin kawai ya ganshi shi kawai tsurarsa ba, a'a, ya ganshi ɗauke da wani gunguman wuta, yana ƙoƙarin ya ɗoɗana masa shi a fuskarsa, ya lalata masa sallarsa, ya ji masa rauni. A ruwayar Aisha a cikin Sunan Nasa'i, Aisha ta ruwaito wannan hadisin a cikin Sunan Nasa'i, tana cewa fa akhadhtuhu fa sara'tuhu, sai na kama shi na kayar da shi ƙasa, fa khanaqtuhu, na shaƙe shi, hatta wajadtu barda lisanihi ala yadi, har sai da naji danshin harshensa akan hannuna. Wato galibi aka shaƙe mutum zai dallaro harshensa, haka da ya dallaro harshensa har sai da manzo Allah ya ji danshin harshensa akan hannunsa. Wannan ruwayar ita ma tana da ma'ana da za mu tattauna a kan ta nan gaba. Sannan a nan sai ce fa'amkanani Allahu minhu. Kaga ruwayar Aisha ta nuna ce Allah ya ɗora ni a kansa. Ta yaya ya ɗora shi a kansa? Shine ruwayar Aisha ta fassara, shine Allah ya ba shi dama ya damƙe shi, ya kayar da shi, sannan kuma ya shaƙe shi har ya fito da harshensa saboda shaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa. Wannan ya nuna maka ƙarfin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Tunda ifritun ne shi fa min aljinni, ifritun mun ce shine ƙarfa, ƙarfan aljani wanda zai yi tafiya a cikin ɗan lokaci kaɗai ya ɗauko gadon sarauta na abin nan. Sai kuma gashi an shaƙe shi har yana dallaro harshensa. To shine yake cewa fa'aradtu an arbitahu ila sariyatin min sawari almasjid, sai ne niyyar in ɗaure shi, tunda har Annabi ya kayar da shi ƙasa, sai ne ya kama shi ya ɗaure shi a jikin dirkan masallaci, hatta tusbihu wa tanzuru ilaihi kullukum, har a waye gari kowa ya zo ya ganshi, kowa ya zo ya ganshi a ɗaure a jikin dirkan masallaci. To fa zakartu da'wata akhi Sulaiman, sai na tuna addu'ar ɗan uwana Sulaiman, ɗan uwansa mai ɗan uwansa a annabta, ɗan uwansa a wajen annabta, ɗan uwansa a wajen zuwa da karantar da tauhidi. Saboda addinin da ya zo da shi shine irin addinin tauhidi, shi ma shine abin da ya zo da shi, shi annabi ne, shi ma annabi ne. Saboda haka ukhuwa ce fi din, dan uwansa ne a abin nan a addini. To shine ya tuna wannan addu'ar da Annabi Suleiman yayi, Na cewa qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Annabi Suleiman yayi addu'a Allah subhanahu wata'ala ya bashi mulki, mulkin da ba zai ba mu wani irinsa ba bayansa, wato ya bashi ƙasaitaccen mulkin da babu za a taɓa samun wani wanda zai yi irin wannan mulki ba a duniya. Ya yi wannan addu'a kuma Allah ya bashi. Sakharna li Sulaiman ar-riha tajri bi amrihi wa li Sulaiman ar-riha ghuduwwaha shahrun wa rawahuha shahr wa asalna lahu 'ayna al-qitr wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idhni rabbih wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min 'adhabi as-sa'ir. Kaga Ubangiji subhanahu wataala sai an shi addu'arsa, ya hore masa iska, guduwa shahrun wa rawahuha shahr. Tafiyar ta ta safe tafiyar wata guda ce, tafiyar ta ta yamma tafiyar wata guda ce. Kaga tafiyar da za a yi ta a wata biyu za ta yi ta a yini ɗaya, a je a dawo. Haka in tafiya za a yi akan abin da suka saba tafiya a kansa a wancan lokaci, abin da suka saba tafiya a kansa a wannan lokaci, to za su yi tafiyar wata kafin su yi tafiyar wannan iska da take ɗaukar Annabi Suleiman da rundunarsa ta yi tafiya da su a yini ɗaya. Saboda haka a awa 24 za ta je da su inda za a je a wata biyu. Sannan daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na mulki shine ya bashi iko akan shaidanu, cewa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbih. Daga cikin aljannu kuma sai ga waɗanda Allah ya bashi iko akan su suna tsayawa gabansa su yi aiki da duk abin da ya ba su umarni. Cewa man yazigh minhum an amrina nuzighu min azabis sa'ir, wanda duk ya kauce wa umarninmu, wato ya ki biyayya ga Annabi Suleiman, to ƙarshen sa wutar azaba mai tsanani. Ce ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifan kal jawabi wa qudurir rasiyat i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. To haka nan suke ta yin aikace aikace ba dare ba rana ga Annabi Suleiman, sun ƙi ko sun so. Wa shayatin kulla banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfat. Daga cikin shaydanu, daga cikin shayatin, kalmar shayatin tana nufin kangararru daga cikin su. Allah ya hore masa su, zai tsare su ya sa su aiki. Kulla banna'in wa ghawwas, akwai dukkan magina, akwai masu iwo cikin ruwa, za su riƙa ebo masa amfanin ƙarƙashin ruwa. Wa akharina muqarrarina fil asfar, ga wasu kuma sun yi laifi, an kama su, an je an sa musu kokumi, an daddaure su. To kaga Allah ya bashi wannan mulkin. To waye ya samu irin wannan mulkin bayan sa? Babu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya kama wannan, shi ma ya daure shi, kamar da cewa akharina muqarrarina fil asfar, shi ma ya daure shi. Sai ya tuna wannan addu'a da yayi na cewa rabbi habli mulkan lam ighfir li wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. To shine Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin al-Mufhim, juz'i na 2, shafi na 149 zuwa 40 zuwa 50, yake cewa walaula da'watu akhihi Sulaiman la asbaha muthaqan yal'abu bihi wildanul Madina. Wacce ruwaya ta Abu Darda ce ba dan addu'ar ɗan uwana Sulaiman ba, da ya waye gari an ɗaure shi a jikin dirka, yara ma sun zo suna wasa da shi, yaran Madina. To sai yake cewa yadullu ala anna mulkal jinni wat tasarrufa fihim bil qahri mimma khassa bihi Sulaiman. Wannan yana nuna cewa mulkin aljanu da juya su da ƙarfin tuwo da ƙarfin tsiya ko sun so, wannan wani abu ne da Allah yake banci Sulaimanu da shi. Shi yake iya juya su yadda yake so, ba yadda suka iya. In yana wuri ba su iya motsi ba, sai dai su yi ta aiki. Har ya zanto lokacin da ya rasu, gashi gawarsa ce a tsaye, amma tsoronta suke ji, sun zaci cewa shi ne. Falamma qadayna alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatu al-ardi ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fi 'azabin muhin. Suna ganin shi tsaye sun zata shi ne, sauraka aiki suke ta yi tukuru ba ƙaƙƙautawa, sai da suka ga ya faɗi lokacin da gara ta cinye sandar da yake tokare da ita.
Suka gane ashe ma gawa ce ba shi bane. Ka ce ka'ida sun sani ba su ta wannan wahala ba. To wannan yana nuna wannan khususiyya ce ta Annabi Sulaiman, saboda wannan addu'ar da ya kuma Allah ya ansa masa. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Annabi Sulaiman ya yi wannan addu'a kuma Allah ya ansa masa cewa ba zai ba mu wani irin wannan mulki ba, sai ya fasa abin da ya niyya. Wannan yana nuna cewa zai iya ɗaure shi ɗin, amma ya yi kula da waccan addu'a ta Annabi Sulaiman, saboda haka sai ya bari. Shi yasa ya ce wa fi hadha isharatun ila annahu tarakahu ri'ayatan li Sulaiman alayhi salam, dan la'akari da addu'ar Annabi Sulaiman alayhi salam. Tana yiwuwa kuma a ce khususiyar Annabi Sulaiman shine ya riƙa sarrafa aljanu a duk abin da ya ga dama, shi amaluna lahu ma yasha, duk abin da yake so kawai za su yi masa. Kaga wannan tasarrufi ne a cikin aljanu ta kowace fuska, ba ta wata fuska guda ɗaya ba. Abinda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi niyya wani abu ne wanda yake keɓantacce, ba wai sarrafa aljanu ne gaba ɗaya ba. To amma duk da haka saboda ladabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya fasa, duk da cewa wannan gwargwadon ba zai kore wacce khususiyar ba, da ita khususiyar ta ya'maluna lahu ma yasha, suna yi masa duk abin da yake so, kullu banna'in wa ghawwas. To kaga in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama wannan aljani ya daure shi a dukkan wannan, ba zai kore wacce khususiyya ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zanto yana sarrafa su ba. Shi yasa a tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam asirarsa ba za ka ga inda yayi amfani da aljanu ba, zai cewa ga cikin sahabbansa akwai aljanin waɗannan da suka zo suka saurari karatun Alƙur'ani suka koma suna wa'azi, har ma suka yi wa Annabi tambayoyi a lokacin, suka tambaye shi abin da za su ci abincinsu da sauransu. Ai kaga sahabbansa ne, amma ba za mu taɓa jin cewa ko wani abu za a yi wani aiki kawai ce bari ya aika ifritun min aljinni ba, sai dai aika tashi Mu'adh ibn Jabal, ita Sayyidina Ali, tashi wane ne, tashi wane, sai dai aika sahabbansa. Saraka bai zanto yana sarrafa aljanu ba a yadda tarihinsa kakaf ya nuna. To wannan ma ɗauki ya kawo, wato farmaki ya kawo masa, har ta sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya kayar da shi ya shaƙe shi ne da ɗaure shi. To amma yana tuna addu'ar Annabi Suleiman sai ga to kada ma ya shiga wani abu na khususiyarsa, sai ya ƙyale shi ya tafi. To kaga wannan aljani ba zai sake dawowa ba, wanda ya ji dai wannan ai ba zai sake dawowa ba. Wannan addu'a ta Annabi Suleiman ta sa wasu wani daga cikin makiya Allah, makiya annabawan Allah, ya soki Annabi Suleiman da cewa Annabi Suleiman ashe mutum ne mai neman duniya, mai son duniya, kuma duniyar ma yana son ya zanto ya yi babakere. Saboda mai? Saboda ya ce la yanbaghi li ahadin min ba'di, a bashi duniyar da kada a ba mu wani irin ta. Gaga akwai nuna cewa a bashi ya riƙe shi kadai, kada wani ya samu. To kaga wannan duk wanda zai wannan ya manta cewa Annabi Suleiman ba zai samu abin da zai samu ba sai da izinin Allah. Shi ya sa ma Allah ya roƙa, Allah ya roƙa. Sannan kuma ya manta cewa wannan yana daga cikin mu'jizarsa. Annabawa Allah subhanahu wataala yana ba su abin da za su ƙara, zai ƙara tabbatar da gaskiyarsu a cikin mutanensu. Yana ba su abin da ake cewa aya ko burhan ko mu'jiza, kamar yadda ya ba Annabi Sulaiman alaihi salam sandarsa da hannunsa. Mu'jiza ce Allah ya ba shi domin ta zanto aya ga Fir'auna da mutanensa. To haka nan Annabi Sulaiman annabin Allah ne cikin annabawan Banu Isra'ila, kuma manzo ne daga cikin manzanninsu. Saboda haka shi ma Allah zai iya keɓanta shi da wata mu'jiza. Wannan mu'jizar ita ce wannan, sai ya zama abin laifi dan Allah ya keɓance shi da wata mu'jiza, sai ya zama ya yi laifi. Kowane annabi Allah yana ba shi wata mu'jiza tashi ta karan kansa, wadda ba irin ta ce wasu annabawan suke zuwa da ita ba. Annabi Musa banda shi kaji an ce akwai wani da aka ba shi sanda da hannu yana matsayin mu'jiza? Babu. Annabi Isa alayhi salam aka ba shi rayar da matacce da warkar da marasa lafiya, kowace irin cuta suke fama da ita. Cikin annabawa ba a ce ga wani Shi ma irin wannan mu'jizar ba. Annabi aka ba shi alqur'ani wanda ba a taɓa ba mu wani littafi irinsa ba. Saboda haka shi kuma aka keɓance shi da wannan mu'jiza ta mulki, musamman ma ya fito da gidan sarauta. Mahaifinsa ba basarake ba ne, ba mulki ba ya gada, wa warisa Sulaiman. Dawud ya gaje shi a mulkinsa, ya gaje shi a annabta. Saboda haka dan ya roƙi Allah ya faɗaɗa masa mulkinsa, kai ya tsaya akan mutum ma har aljan, wani abu ne. Saboda haka ba wani abin a soke shi ba ne. Abu Abbas al-Qurtubi a cikin tafsirinsa, Abu Abdullahi al-Qurtubi afwan, yake cewa idan wani ya ce kaifa aqdama Sulaiman ala talabid dunya ma'a dhammiha min Allah ta'ala wa bughdihi laha wa haqaratiha ladai, ta yaya Annabi Sulaiman zai nemi duniya bayan san Allah subhanahu wataala ya sassoki duniya, ya nuna duniya ba komai bace, duniya ba a bakin komai take ba. Ad-dunya mal'unun mal'unun ma fiha, dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma wala. A duniya ba a bakin komai take a gurin Allah ba. To dan me annabin Allah zai ce a bashi duniya? To shine ce in wani ya kawo irin wannan tambaya, to ansar sa shine a gaya masa cewa wannan a gurin malamai yana daga cikin bayar da haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala da siyasar mulki, saboda abin da ya tashi a cikinsa ya tashi a cikin mulki. Mulki kuma wani haƙƙi ne na Ubangiji subhanahu wata'ala na talakawansa, na al'ummarsa da yake ɗora mai mulki. Wannan haƙƙin ana so ya sauke shi. To in ya zanto ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya faɗaɗa masa mulkinsa don ya sauke wannan haƙƙin, ba a cikin ɗan adam ba ma har a cikin aljanu, ya zanto yana iya sa su, yana iya hana su, yana iya hukunta mai laifi a cikinsu. Kaga bayar da haƙƙin Allah ne nan, ba wai tsagwaran duniyar ce kawai a gabansa ba. Ka duba lokacin da ya zo yana duba dawakai, dawakai ne safinatul jiyat da Allah ya sifanta su, irin masu tsayuwa ɗin da ƙafa uku su ɗauke ɗaya, sannan ga su ingarmomi. Amma da ya sake yana ta duba su har rana ta faɗi. Me yayi? Shine yasa aka dawo masa da su, dai ta sare musu ƙafafuwa. In duniya ce a gabansa, saboda sallah guda ɗaya ba zai zo ya kashe shi waɗannan ingarmun do'a kawai ba. Wasu malamai suka ce a dalilin wannan Allah subhanahu wata'ala ya bashi abin da ya fi dawakai sun ci ce iska da za ta ɗauke shi ta tafi da shi inda yake so. To shine al-Qurtubi yake cewa fal jawabu anna dhalika mahmulun inda al-ulama'i ala ada'i huquqillahi wa siyasati mulkihi wa tartibi manazili khalqihi, kuma da nuna wato matakai matakai na halittarsa, kowa da irin matakin da Allah yake aje shi, sannan wa iqamati hududihi, da tsayar da haddodinsa, wal muhafazati ala rasumihi, da kiyaye dokokinsa, wa ta'zimi sha'airihi, da kuma girmama ibadunsa ko alamomin ibadunsa, wa zuhuri ibadatihi, da bayyanar ibadarsa, wa luzumi ta'atihi, da luzumtar bi masa biyayya, wa nazmi qanunil hukmi an-nafidh alaihim minhu, da zartar da dokoki na hukunci wanda aka dora masa alhakin zartar da su, wa tahqiqil wu'ud fi annahu ya'lamu ma la ya'lamu ahadun min khalqihi hasaba ma sarraha bihi bidhalika li mala'ikatihi. Kuma Allah ya tabbatar da alkawarin da yayi na ya bayyana wa na cewa ya san abin da halittarsa ba su sani ba. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, da Allah ya faɗa. Saboda haka Allah ya tsari Annabi Sulaiman alayhi salam, ya zanto addu'ar nan da yayi, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahad, rabbi ighfir li wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ta zanto yayi ta ne dan neman duniya. Allah ya tsare shi, Allah ya kiyaye shi. Domin shi da annabawa babu waɗanda suka kai su gudun duniya, ba waɗanda suka kai annabawa gudun duniya. Wa inna ma sa'ala mamlakataha lillahi, ya roki a bashi mulkin duniya ne dan Allah, kama sa'ala Nuhun damaraha wa halakaha lillah, kamar yadda annabi Nuhu shi kuma ya nemi a halaka duniyar, rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Saka Allah ce kada ka bar wani mai zaman gida a bayan ƙasa. Shi yayi wannan addu'ar Allah ya rusa duniyar a lokacin saboda Allah, shi kuma ya nemi Allah ya bashi duniyar saboda Allah.
Saboda haka dukkaninsu abin da suka yi daidai ne, wani ba zai soki Annabi Nuhu ba ko ya soki Annabi Suleiman. Mulhidai har yanzu suna yi, har yanzu akwai waɗanda suke sukan wato mulhidai, musamman wanda suka ce ba Allah. To daga cikin irin abin da suke amfani da shi wajen rudar masu ƙananan ƙwaƙwalwa waɗanda Allah ya rubuta musu halaka, sukan ruɗe su da cewa ta yaya za a yi Allah da kuke cewa Allah da kuke cewa mai rahama, mai tausayi, mai jin kai, haka kawai ya halaka duniya gaba ɗaya saboda wani mutum ya roƙe shi? In kun ya zai yi haka, akwai yara, akwai gajiyayyu, akwai tsofaffi, akwai marasa lafiya, akwai waye, akwai waye. Wannan ya saba humanity, wannan ya zama something on him, on human, ya zama ya saba wa abin da ya kamata a ce mutum ya nuna na san ɗan adam. To kaga wannan mai irin wannan magana sai wanda yake da mahaukaciyar ƙwaƙwalwa ta ba san abin da yake ba. Annabi Nuhu alaihi salam ya roƙi abin da ya roƙa ne dan Allah, ya kuma faɗa: innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Wannan bai itibari mutumin da shekarar 50,000 yana wa'azi, dole zai samu wannan fahimtar, dole zai samu wannan fahimtar cewa waɗannan mutanen ba waɗanda za su shirya ba ne. Musamman ma Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa innahu lan yu'mina laka illa man qad amana. Allah ce ba wanda zai sake imani da kai sai waɗanda suka riga suka yi. Allah ya riga ya gaya masa. Saboda haka ya ce to in haka ne, waɗannan da za su yi ta hayyafa ƙarshe kafiran za su yi ta hayyafa, waɗanda za su yi ta fajirci a bayan ƙasa, don haka aka wanda su. To kaga wanda bai imani da Allah ba ba zai kawo wannan ba. A nan za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake shi da ya tuna addu'ar ɗan uwansa Suleiman, bai ɗaure shi ba. To ya kissar Abu Huraira? Muna da kissar Abu Huraira da mun santa, tana cikin sahihai, lokacin da aka bashi ajiyar abincin sadaka, abincin zakka, ya aje a gida, shaidan ya zo zai sata, ya kama shi. Karo na farko ya yi masa ƙarerai, da shi bai san shaidan ba ne, tunda zai zo a siga ta mutum, zai ɗauka wani ɓarawo ne shigo zai saci kayan abinci. Ya kama shi, ya sake shi a karo na farko. Karo na biyu ma kama shi, ya yi masa ƙarya cewa yana da iyalai da 'ya'ya suna fama da yunwa ba abinci, a taimake shi, ya sake shi. Annabi ma ya kama shi, annabi yana gaya masa cewa zai dawo, zai dawo. Ya dawo a karo na biyu, ya dawo a karo na uku. Karo na uku ya kama shi, ce zai kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan kuma sai ya gaya masa wani abin da idan ya karanta zai nesanta shi daga shaidan har wayewar gari. Ya karanta da daddare, shine ya gaya masa Ayatul Kursi. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka san da wanda kuke ta wannan tataɓurza da shi tsawon kwana 3? Ce bai sani ba. Ce shaidan ne. Sadaqaka wa huwa kadhub. Iskalin anan shine, anan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fasa kama shi saboda jin cewa addu'ar Annabi Suleiman alaihi salam ya nuna cewa kada a bawa wani irin mulkinsa, saura ka yi sake shi. A nan kuma a kissar Abu Huraira ya kama wannan shaidan, har ma ya yi niyyar kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga idan har haka ta faru, to kamar shi ya yi abin da Annabi ya fasa yi. Shi Abu Huraira kamar ya yi abin da Annabi ya fasa yi. To shine a nan malamai suke cewa an sa a nan game da yake cikin Fathul Bari, yake cewa annahu yahtamilu an yakuna al-muradu bish-shaytan alladhi hamma an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yuthiqahu huwa ra'su ash-shayatin alladhi yalzamu min at-tamakkun minhu at-tamakkun minhum. Tana yiwa shaitan din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama yayi niyyar ya daure shi shine ogan shaidanun gaba ɗaya, wato Iblis din gaba ɗayansa ɗungurungum.
Kuma ruwayar Abu Darda za ta ƙarfafi wannan, inna aduwallahi Iblis. To in ya kama Iblis ya ɗaure, kaga shikenan sauran shaidanu ma sai zai su yi saranda. In duka shaidanu suka miƙa wuya, kaga ya samu abin da Annabi Sulaiman ya samu. Sabanin shi shaidanin da Abu Huraira ya yi ta'amuli da shi, shi wannan ba babban su ba ne, dan an kama shi wannan ba yana nufin an kama sauran ba. Saboda haka kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sake shi dan gudun kada ya zanto shi ma ya samu irin abin da Annabi Sulaiman ya samu, sai ya zanto waccan ta Annabi addu'a ta Annabi Sulaiman kuma an warware ta bayan kuma Allah ya karɓa masa. Wannan wajihi ne daga cikin fuskokin da malamai suka faɗa na haɗa tsakanin tasarrufin Abu Huraira da kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ko kuma aw ash-shaytanu alladhi hamma an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi rabtihi tabadda lahu fi sifatihi allati khuliqa alaiha. Ko kuma a'a, shaydanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi niyyar daure shi ya zo masa a sifarsa da Allah ya halicce shi da ita, wato ya zo a sifar shaydanin, ba a sifa, ba wata sifa ba irin ta mutum. Saboda haka wa kanu kadhalika fi khidmati Sulaiman ala hay'atihim, wanda kuma shaidanan haka suke lokacin da suke wa Annabi Sulaiman hidima, suna yi masa hidima ne a matsayinsu na shida, wato aljanunsu, ba suna canza kama ba. To kaga in ya kama shaidan wato aljani a matsayinsa na aljani ba tare da ya canza kama ba, ya daure shi, to kaga ya yi kamanceceniya da abin da aka ba wa Annabi Sulaiman alaihi salam, sai ya fasa. Amma shi wanda ya zo wa Abu Huraira ya zo masa ne a sifar ɗan adam, shi ya samu Abu Huraira bai san da wa yake mu'amala ba, ya zata cewa wani mutum ne kawai ya hauro katanga ya zo zai yi sata. Saboda haka kaga da bambanci tsakanin wancan shaidan ɗin ɗaure shi yana kama da irin sarrafawar da Annabi Suleiman yake wa shaidanu, da wannan shaidan ɗin da Abu Huraira ya cafke shi har ma yana ƙoƙarin kawo shi gaban manzon Allah, ya yi ta roƙo yana ba da haƙuri aka sake shi. Shi wannan an kama shi ne a sifar shi ta ɗan adam. Saboda haka shaidan a sifarsa ba ta shaidanu ba, ko kai kana iya bige shi. In ka bige wani kadangare a sifar shaidan ka kashe shi, ka kashe shaidani, ka kashe wata mage ko wani kare a shi, ka kashe shaidan. Shi kenan sai a ce kai ma ka zama Annabi Suleiman, yanzu kai ma shaidanu duk suna nan suna ta kewaye, suna ta jin tsoronka. Wani ma bai yi sa'a ba a dalilin haka shi ma sai ya tafi lahira. Yaron da ya saurayin da ya sari maciji, mai ruwa ya ci ba a san wa cikin su ya riga mutuwa ba, shi ko macijin, saboda ya sari wani iska ne. To saboda haka in a cikin wata kama yake ba kamarsa ta shaidani ba, za ka iya, ba Abu Hurairah kowa ma zai iya mu'amala da shi haka. Wataƙila ma wani cikin mu nan akwai wanda sun musamman 'yan kasuwa da ake shigowa sayayya ka sani ko sun zo sun ɗan sayi kayayyaki, sai ta yiwu ya za ka gane? Sai wani iskali da Abul Abbas al-Qurtubi ya faɗa, shi kuma cewa ta yaya ai a sifar shaidanu an ce shaidanu ajsamun ne latifa, ajsam ne latifa, aka ce ajismul latif kamar iska, kamar haske, wannan hasken da kake gani jiki ne wanda yake shara-shara, ba ka iya riƙe shi ko ka ce ka taɓa shi da hannunka, za ka ce ka cafko haske ba ko ka cafko iska. To ta yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaƙe shi har ya ji hatta sha'ara bi bardi lisanihi, ya ji danshin harshensa a hannunsa, bayan kuma an ce a samun ne latifa. To shine anan al-Qurtubi yake cewa qulna kama ta'atta dhalika li Sulaiman haythu ja'ala Allahu lahu minhum kull banna'in wa ghawwas. Kamar yadda Allah ya bawa Annabi Sulaiman wannan damar, har ya zan a cikinsu akwai magina, a cikinsu akwai masu iwo a cikin ƙasa. Kaga dai kamar wannan haske, kamar wannan iska, ta za ta gini.
Amma Allah ya bawa annabi Sulaiman wannan ikon, wannan abin mai jiki kamar iska ko kamar haske, tunda shi wuta ce, sabanin mala'iku da haske aka yi su, shi kuma da wuta aka yi su. Wuta jisim ne latif, ba ka iya jimkar wuta ko kama wuta, ɗaure wuta. To amma duk da haka annabi Sulaiman gashi a cikinsu an samu magina, a cikinsu an samu wannan masunta, an samu makera, an samu abin nan. To wanda ya ba annabi Sulaiman wannan dama zai shine ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam dama shaƙe shi. Allah ce wa akharina muqarranina fil asfat, ga wasu ma sun yi laifi an sa mari an daddaure su. To ana daure iska, amma gashi Allah ya ga mana annabi Sulaiman ya sa su, mun yarda da Allah. Shine al-Qurtubi yake cewa wala shakka anna Allah ta'ala awjadahum ala suwarin takhussuhum. Allah ya yi su akan wata halitta da take bance su, amma duk da haka kuma makkanahum min at-tashakkul fi suwarin mukhtalifa, ya kuma ba su dama za su iya rikida su koma kowace irin kama, fi ayi suratin sha'u, duk kamannin da suka so suna iya rikida su koma. Haka nan kamar mala'iku, su ma Allah subhanahu wataala ya yi su da haske, amma kuma ya ba su dama suna rikida. Wanda Allah ce fatamathala laha basharan sawiya, sai ya fito mata a kamar wani namiji wanda yake mai diri haɗaɗɗe. Kaga asalinsa haske ne, amma kuma gashi a gabanta a matsayin wani saurayi mutum. Hatta na qala a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Annabi Sulaiman, annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ahyanan yatamathal li al-malak rajulan fayukallimuni. Yana faɗar yadda wahayi yake zo masa, yace wani lokaci sai Jibrilu ya zo min a matsayin mutum namiji yayi magana da ni. Amma hadisin Jibril ya zo a cikin kamanni na wani ba ƙauye matafi, ya zo ya zauna ya yi wa annabi tambayoyi, ga sahabbai kewaye da shi duk sun gan shi, sai na Umar duk a gabansu aka yi, sai ba su san da wa ake hirar ba. Sai sun ga wani mutum yana tambayar annabi kuma yana cewa eh sadakta sadakta. Wanda ɗabi'ar ba ƙauye wanda ya zo daga ƙauye wanda bai san annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai da annabi ya gaya masa abu sai ce sadakta. Suka yi ta mamakin wannan, wani irin mutum ne sadak, ga ka ba ƙauye kuma sadakta sadakta haka. To sai da ya tafi annabi ya ce kun san waye wannan? Suka ce Jibrilu ne. To kan kamar su bi shi su ƙara gani ko su dan taɓa, dan ban mu taɓa Jibrilu ko abin nan. A cikin sahabbai akwai waɗanda suke gaisa da mala'iku. Imran ibn Husayn yana cikin masu musafaha da mala'iku. To kaga zai musafaha da mala'ika ne a sifarsa ta mala'ika? To idan har Allah subhanahu wataala ya yi wannan, fa yajuzu an yumakkina Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam min hadha al-jinni. Zai yiwu Allah subhanahu wataala shi ma ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam dama akan wannan aljani, ma baqa'il jinni ala suratihi allati khuliqa alaiha, duk da yana nan a surar da Allah ya yi shi. Fa yuthiquhu kama kana Sulaiman alaihi salam yuthiquhum. Annabi ya daure shi kamar yanda Sulaimanu yake daure su alaihi salam. Wa yarfa'u al-mawani an absarin nas. Allah ya ɗauke abin da ya sa mutane ba sa ganin su daga idanuwansu. Innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Allah ya sa suke ɓuya ta yadda ɗan adam baya ganin su, shi yasa ake ce musu ma jinniyun, aljin, saboda ɓuyan da suke yi. To sai Allah ya ɗauke wannan shamaki, mutane kuma su gan shi, yara su gan shi, ce ɗaure shi da safe ku wayi gari ku gan shi, har yara su yi ta wasa da shi. Kuma Allah subhanahu wataala yana iya mayar da shi a surarsa ta jiki mahsusa, a sura ta jiki wacce za a iya kamawa a ɗaure. Saboda haka annabi ya ɗaure shi a yi ta wasa da shi, kuma Allah ya hana shi damar rikidewa ya koma asalin surarsa. To Allah zai iya wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan a kansu, saboda su ma halitta ne bayan Allah ne, a ƙarƙashin ikon Allah suke. Saboda haka in abin annabi sallallahu alaihi wasallam ya so wani abu a kansu, Allah zai iya bashi wannan dama ya yi abin da yake so. To sai wani iskali wanda shi kuma ina ga sai a karatu na gaba.
Wanda shine an ce, bari in ga muku iskalin, an ce da wuta aka yi su, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Amma kuma a ruwayar Abu Darda ya ɗauko wuta, wanda aka yi shi da wuta ai ba sai ya zo da wuta ba. Kuma aka ce ya shaƙe shi har ya ji danshin harshensa akan hannunsa. Wanda yake wuta ai ba za ka ji sanyin harshe ba, za ka ji wani sanyi. Ana sai ce ya ji zafin harshensa. To ya za a ansa wannan iskalin? Shine abin da zai sa shi a cikin karatunmu na gaba insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.